Makon ne Najeriya ta cika shekaru 65 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallakar Birtaniya. Sai dai bikin na bana ya ɗan sha bamban da na shekarun baya, ganin yadda gwamnatin tarayya ta soke faretin soji da aka saba yi ba tare da bayyana wani dalili ba. Yayin da a gefe guda kuma 'yan Najeriya ke nuna ƙosawa dangane da matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa mafi muni a tsawon tarihi. To, albarkacin wannan biki karo na 65, shugaban Najeriya na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya yi jawabi wa al'umma inda ya zayyana irin nasarorin da ƙasar ta samu, musamman ma ƙarƙashin tsare-tsaren tattalin arziki. Gwamnatinsa ta tsare-tsaren tattalin arziki da gwamnatinsa ta aiwatar, inda ya ce a yanzu ƙarshen wahala ya zo. Shin ina Najeriya da ake wa taken giwar Afirka ta dosa ne bayan shekaru 65 da samun 'yancin kai? Kuma mecece gaskiyar magana dangane da nasarorin da shugaba Tinubu ke ikirarin gwamnatinsa ta samar, duk da 'yan Najeriya na faɗin akasin haka? To, domin tattauna wannan batu a shirin Gaskiyar Magana na yau mun gayyato muku Comrade Jamilu Aliyu Charanchi, shugaban ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya. Comrade, barka da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikas salam. Comrade, na ce a matsayinka na shugaban ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya, ko za ka iya bayyana mana ina Najeriya ta dosa shekaru 65 da samun 'yancin kai?
Oh, jama'a assalamu alaikum. Da farko dai wato wani yanayi ne al'umma suka tsinci kansu wanda ga ka'ida kamata ya ce al'umma murna suke yi. A ce yau an hito daga wannan mulki na tura mulkin mallaka tsawon shekara 65, ga irin abubuwan da Najeriya ta samu na ci gaba a zayyana su da sauransu. Amma unfortunately sadda al'umma ya kamata su yi murna, al'umma kuma suna cikin jimami kuma suna cikin bakin ciki. Babu ko shakka yau shekara 65 da Najeriya ta hita da ƙangin bauta na mulkin mallaka, amma abin takaici sai ta koma kuma cikin wani ƙangin bauta na azzaluman shagabanni, daƙiƙan shagabanni, shagabanni marasa tsoron Allah, wanda ba sa kallon gobensu, wanda ba al'umma ke gabansu ba, wanda ci gaban kansu shi kaɗai suka damu da shi kuma shi suke kula da shi. Wannan shine abun tashin hankali. Ya kamata a ce yau ko kuma a ce a jiya ana celebrating economy ne wanda za a ce wani giant economy wanda ya kasance economy duk Afirka babu tattalin arzikin da ya inganta ya bunƙasa kamar Najeriya. Ya kamata a ce Najeriya magana duk wani ci gaba na infrastructure wanda ya shafi gine-gine da sauransu, a ce Najeriya ta riga ta wuce wannan. Ya kamata a ce maganar tsaro ta zama tarihi tsawon shekara 65 da Najeriya ta samu 'yancin kanta. Amma abin ban mamaki, abin ban takaici, tsawon shekara 65 ɗin nan Najeriya kullum gini ake yi, amma gini na mai shiga rijiya. Ana ƙara tafiya amma ana ƙara nicewa ƙasa. Yau an waye gari dai Najeriya baka magana tattalin arziki. Idan kai magana tattalin arzikin nan, ina tabbatar maka cewa ko shugaba Bola Ahmed Tinubu a hisa yi magana cewa ƙarshen wahala ta zo, shi ma ya tabbatar ma 'yan Najeriya cewa ya san cikin wahala ake. In dai a ce tsawon shekara 65.
Amma comrade, amma comrade, kana ganin shekaru 60 nan da 65 da suka gabata duka gwamnatocin nan babu wani abun ci gaba da za a kalla a ce gwamma jiya da yau?
To Hajiya, mu ɗauki exchange rate kawai. A 1960 sadda aka zo aka yi handing over daga turawan mulkin mallaka, lokacin Najeriya tana amfani da pound. Nigerian pound guda ɗaya ya fi ƙarfin dala ɗaya. Har aka zo aka shigo after 1960, aka taho 1961, har aka taho aka gama wannan regime ɗin, naira ta Najeriya ta hi dala ƙarfi. Amma yau abin da ake magana naira ta Najeriya, abin da ake magana wajen naira 1,500. Wannan naira 1,500 ɗin kar ki kalle ta a matsayin naira 1,105, ki fassara ta ki buɗa ta. Abin da take maki magana cewa abinci da talaka zai ci bai iya cin shi. Abin da take gaya miki cewa kwanon shinkafa ko kuma mulamulan tuwo da ɗan Najeriya zai je ya saya suna nema su gagare shi. Abin da take gaya miki cewa abinci da za a ci sau uku a rana yana gagarar ɗan Najeriya. Abin da take gaya miki cewa yaro zai dawo daga makaranta amma zai ta ya kwanta bacci yana jin yunwa. Abin da take gaya miki cewa magidanci dole sai ya zauna ya yi tunani, shin tsakanin kuɗin makaranta da kuɗin asibiti wa'anne ne ya kamata in biya yanzu? Wannan in kika ɗauki maganar naira kaɗai kenan. Sannan idan kika zo, idan kika ɗauki maganar man fetur, Man fetur ɗin nan sadda aka taho Najeriya duka tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ke da albarkacin man fetur a duniya gabaki ɗayanta. Amma unfortunately cewa duk in albarka ta taho ta taho ta taho, ana zuwa gidan mai inda za a je a matsa ta ɗan Najeriya je albarkai, sai gwamnati ta shaƙe ɗan Najeriya. Sai kasance yau magana nan da ake yi sama da ₦900 ake magana wannan ma. Shi man fetur idan kai magana cewa kai ₦900, abin da kake faɗi a bayyane shine cewa zirga-zirga ta yi karanci, al'umma ba su da sukuni, ba su da walwala da za su tafi duk inda suka ga dama a lokacin da suka ga dama. Al'umma ba su da sukuni wajen tafiyar da kayan gona, a ɗauko su daga wannan ƙauye zuwa wannan ƙauye, tsada ta yi yawa. Al'umma ba su da iko da za su je su sayi magani a farashi mai sauƙi saboda sai an ɗauko shi daga wani gari an kashe wani gari. Wannan idan kika ɗauki magana abin da shahi man fetur kenan. Saboda kin ga ashe tsawon shekara 65 ɗin nan kamata a ce yau Najeriya tana magana cewa yau muna da man fetur ɗin nan a Najeriya muna shan shi bai wuce ₦2 ba. Kamar yadda in ka ɗauki Saudiya, idan ka je kai kwambata kaga kuɗin Saudiya nan da ake sai da riyal ɗin nan, yanda ake sai da man nan, idan ma aka ce riyal ɗaya, abin da ake nihi ₦1, abin da ake nihi dala 1. Saboda in ka tsaya kai wani dogon lissafi ko kai wani dogon turanci kai abinka. Amma su da ka je Saudiya wannan ita ce naira. Shi yasa idan ka je zaka sayi faro ko kuma zaka sayi ruwan roba a Saudiya sai ka ga an ce maka riyal 1. Amma da ka yi kwambatin kuɗin Najeriya sai ka ga cewa ashe ruwan ma na Najeriya tsada. A'a, kuɗin ka ne suka lalace yasa ruwan can ya tsada. Saboda ka yau idan dai Saudiya za su sha mai a riyal 2 ko riyal 2 da wasu ɗagagga, kamata ya ce Najeriya ita ma ana shan man nan a ₦2 a tsawon shekara 65 da aka yi. Shi yasa kake ganin cewa Nigerian Airways yau babu inda zaka iya gano shi, amma Saudi Airlines suna da jirgi sama da 100. Yau Saudi Airlines za su iya bunƙasa su yi tunƙafa su daidai inda suka ga dama. Shi yasa kika ga cewa a yau DICON, Defense Industries Corporation of Nigeria, ba su iya kera makami ko kwara ɗaya. Amma idan kika ce Brazil, za ki ga cewa wanda aka gina da Division 1 Kaduna, za ki ga cewa yau Brazil ba abin da ba su iya yi, har fighter jet suna iya yi. Amma Najeriya ina ga harsashi ma wannan ko kuma AK-47 ko pistol ma bindiga Najeriya ba ya iya yi. Saboda haka ina ci gaban yake, hajiya? Wannan ai shine ci gaban mai shiga rijiya. Yau a Najeriya
Comrade Charanchi, a jawabin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya a jiya, ya zayyano abubuwa biyar da ya bayyana a matsayin nasarorin da ya samar. Shin ka gamsu da ko da a ce guda uku ko huɗu ko ma duka abubuwan da ya zayyano na nasarorin da gwamnatinsa ta samu?
To cikin nasarorin da ita wannan gwamnatin ta samu ya kamata a ce akwai cin hanci da rashawa, ya kamata a ce akwai talauci, ya kamata a ce akwai yunwa, sannan kuma ya kamata a ce akwai rashin tsaro. In dai an lissafa wa'annan to gaskiya ne, amma in ba an lissafa wa'annan ba, tuna tabbatar maki shi da kanshi ya san cewa son zuciya shi. Ai in ba son zuciya ba, me ya kawo ya ce ƙarshen wahala ta zo? Ai da ka ji ƙarshen wahala ta zo kenan kowa ya yarda cewa an sha wahala. Wato abin da ke da ban takaici, hajiya, shine a Najeriya yanzu baka da wata sakta ɗaya ƙwara ɗaya tal wanda za ka ɗauka ka ce ai yanzu tsawon shekara 65 ɗin nan yanzu an samu an gama da sakta kaza. Alal misali ka ce yanzu magana ilimi a Najeriya an riga an wuce wannan, ba a magana ilimi, duk ci gaban da ya kamata a samu a ilimi an same shi, ko kuma duk ci gaban da ya kamata a samu a hanyoyi an same shi, ko kuma duk ci gaban da ya kamata a samu a fannin lafiya an same shi, baka da ko kuma duk ci gaban da ya kamata a samu a fannin tsaro a ce an same shi, baka da sakta kwara ɗaya wadda za a ce shugabannin nan tsawon shekara 65 da aka taho an yi fokasin kanta, an riga an wuce wannan matsalai. Yau idan ka kalli ilimi a lalace yake, in ka kalli lafiya a lalace take, in ka kalli hanyoyi a lalace suke, in ka kalli tsaro a lalace yake, in ka kalli economy a lalace yake. So da haka wani ci gaba muka samu a Najeriya?
Amma comrade, baka ganin shugaba Tinubu a haka ya karɓi Najeriya yanzu ne yake ƙoƙarin ya yi gyaran da yake son ya yi?
Yanzu shi shugaba Tinubu ya karɓi Najeriya ne dala tana ₦1,500 ko 1,400 da wani abu? Ya karɓi Najeriya ne ana sai da mai ₦900? Ya karɓi Najeriya ne inflation rate yana tashi wajen 21.9%? Ko kuwa ya karɓi Najeriya ne inflation rate a rural communities? Abinda ake magana fa, in ka je a ƙauye duk cikin mutum 100 mutum 75 yana fama da talauci. In ka zo a binni duk cikin mutum 100 mutum 56 yana fama da talauci. Saboda inflation rate wajen almost 56%, sama da wajen mutum 120 a Najeriya suna fama da talauci. A haka shugaba Bola Tinubu ya karɓi Najeriya? Shugaba Bola Tinubu ya karɓi Najeriya ne a irin farashin da muke kallon kayan abinci yanzu, duk da cewa yanzu nan ma cikin murna muke muna cikin tagomashi abun ya dan faɗo? Ya karɓi Najeriya ne ana sai da buhun shinkafa ₦70,000? Ya karɓi Najeriya ne?
Comrade, kana son ka ce gara jiya da yau kenan.
Hajiya, ai ke ma kin san gara jiya da yau. Shi ma shugaba Bola Tinubu da duk wani mukarraban shugaba Bola Tinubu Wallahi in za su yi mace gaskiya, za su ce ƙara jiya da yau. Ita Najeriya is very unfortunate cewa Najeriya kullum tahiya muke yi da baya baya. Kullum duk shugaban da zai zo zaka ga an ce ƙara jiya da yau, ƙara jiya da yau. Ba mu taɓa tunani Najeriya za ta kai matsayin da za a ce wani shugaba ya zo ba a ce ƙara Goodluck Jonathan da wannan shugaban. Amma unfortunately, Allah ji kan shugaba Malam Buhari, da ya zo sai ga 'yan Najeriya suna cewa gwamma mulkin Jonathan da na Buhari. Da Buhari ya zo tafiya, al'umma suka yi ta murna, suna farin ciki, ana fatan cewa a samu wani mulki da ya ɗara na shugaba Buhari inganci, da ya ɗara na shugaba Buhari policies waɗanda talaka zai amfana da su, da ya ɗara na shugaba Buhari tsaro wanda talaka zai amfana da shi. Amma unfortunately da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo, sai gashi kuma still dai 'yan Najeriya suna cewa kuma ƙara jiya da yau. Saboda sai ka rasa shin me ke damun ƙasar, me ke faruwa ga ƙasar ne? A ce kullum lalacewa ake. Mun ɗauka da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya hidda maganar subsidy na mai, kuɗi suka ƙaru, Najeriya ta samu yalwar kuɗi, aƙalla za a rage ciwo bashi, sannan kuma aƙalla 'yan Najeriya za su gani a ƙasa. Amma me muka gani a ƙasa? Har yau in kika bi titin Abuja Kaduna na
Comrade, comrade, baka ganin baka ganin ya kamata a yi wa shugaba Tinubu uzuri a ga wannan batu da yake cewa wahala ta ƙare, a ga zahiri?
Ai hajiya, ko dai mun mashi uzuri yanzu, to shekara 2 da ta wuce shugaba Bola Tinubu ya sani cewa 'yan Najeriya sun wahala ƙarƙashin shi a tsawon shekara 2. Kuma mu abin da muka ɗauka, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya san halin da Najeriya take ciki sadda zai amshe ta. Saboda ka labarin ko zo ya ce mu cewa ya anshi Najeriya ko da malmale ko wani yakuci ko wani ne, wannan ba wani hujja bace. In ya san da mace take ba zai iya gyara ta ba, ai bai kamata ya amshe ta ba. Amma abin nan shi ya fito ce yana so, ya zaga yana campaign, har ya koma yana cewa "Is my turn, Emi lokan", har ya koma yana masu cewa lalle lalle dole fa sai an zaɓe shi, shine ya kamata a zaɓa yanzu. To wani uzuri kuma kike so mu bashi yanzu? Ya san da cewa duk akwai wannan abubuwan, ko kusa yanzu ne zai zo. Idan har muka ce za mu ƙyale 'yan siyasar Najeriya, duk wanda ya anshi mulki bayan ya amsa ya zo ya gaya mu labarin kanzan kurege, ya zo ya gaya mu cewa ya iske ƙasar kaza da kaza da kaza, babu da za mu ci gaba kenan. Duk mutumin da ya san bai shirya ba, ya san bai shirya gyaran ƙasar nan ba, to kar ma ya zo ya shiga takarar nan. Takarar nan ba kana gida ake ɗauko ka ba a ce dole ka zo kai mulkin Najeriya. Sai ka yi poster, sai ka sai form, sai ka zagaya campaign, sai ka shiga primaries, sai ka shiga secondary election. Duk maka duk wannan abubuwan da
Amma comrade, comrade, duk da waɗannan abubuwan da ka zayyano, kana ganin ƙasa irin Najeriya za ta iya gyaruwa ko a ce an saisaita alƙiblarta a wani ɗan ƙanƙanin lokaci?
Hajiya, ai abin da muka tsammani, ko da ba a saita al'amuran duka ba a ɗan ƙanƙanin lokaci, ai aka ce wai ana biki sun gidan sukari ya ce in gani a ƙasa. Ai ana cewa ana gafara sa ban ga ƙaho ba, ai ba abin da aka gani.
Ba a gani ba kenan.
Man da aka maida 900 shine muka gani alamun za a canza Najeriya? Ko dala ta tashi ta koma 1,000 da wani abu shine muka ga za a canza Najeriya? A'a, ko su Bello Turji da suka gallabe mu, su Ado Aleru da suka gallabe mu, aka kasa maganin su, su ne muke kallon cewa za su canza Najeriya.
Yawa da kai batun su Bello Turji, matsalar tsaro na daga cikin abubuwan da ke ciwa al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya, musamman ma na arewacin ƙasar.
Ai da ɗan Najeriya
Shin ka gamsu da ƙoƙarin da gwamnatin Tinubu ke yi don shawo kan wannan al'amari?
Wani ake? Ai sai kin ma bani haske in gane me ake yi to kenan. Saboda ni dai a matsayina na mutumin da ke jihar Katsina, ai in na ce maki ma na gamsu da ƙoƙarin da ake yi, to ina ga Allah ma ba zai gafarta mana ba. Saboda ai ba ƙoƙarin ba mu gan shi a ƙasa ba. Yau ba ki ga labarin ba, ai ina ga ku ne kuka yi labari daga Katsina, kuka je IDP camp na Kankara, inda shi da kanshi shugaban karamar hukumar ya yarda cewa akwai mutane kusan 10,000 wanda suka tafi IDP. Dukka sun baro ƙauyukansu. Wannan shine ci gaban da aka samu? Ko ƙauyuka sama da 40 da aka koro daga gidajensu suka dawo suna Allah ba mu cikin garin Kankara suna yawon bara, shine ci gaban da aka samu? A'a, ko mutanen da ba su iya kwanciya su yi bacci, ko wannan sulhun da ake yi, wannan sasancin da ake yi na shirme na rainin wayo, shine ci gaban da aka samu? Ka zo kai sasanci da ɗan bindiga, ya zo da bindiga tai ya boro cikin garinku, sannan kuma ya koma ya tai daji da bindiga tai, shine sasanci? Shi ne kake tsammanin cewa kai ma 'yan Najeriya abin da za su ce Alasan barka? Anya wannan ko sasancin da gaske ake yi? Anya maganar tsaron nan shagonni ko sun ɗauke ta da gaske? Anya maganar tsaron nan ko shugabanni sun damu da ita? Anya maganar tsaron nan da al'umma ke kallon cewa ta zama wata hanya ta kasuwanci, anya ko ba dole sai mun gasganta maganar al'umma ba? Yaushe ne za ka yi sasanci da ɗan bindiga? Duk duniya ni ban taɓa ganin inda aka yi sasanci da ɗan bindiga ba, sannan kuma ya ɗauki bindiga ta ya juya ta da ita daji. Ban taɓa gani ba sai Najeriya. Ban taɓa ganin inda ɗan bindiga ba bayan ya kashe mutane ya ci zarafinsu, kuma a ce wai shine ke ba gwamnati ma wai ke cewa wai wuri kaza shi bai yadda aje jami'an tsaro a wuri kaza ba. Shi wane ne?
To wannan laifin laifin shugaba Tinubu ne ko laifin wane ne?
Yanzu ana nihin cewa waɗannan mutanen A hajar tsaro ai exclusively sake yi. Kuma wannan ba ma shugaba Tinubu ba, duk wani mai mukami Najeriya yana cikin wannan matsalai. Da shi aka hada aka kawo wannan matsalai, daga 'yan majalisa da gwamnoni da shugaba Bola Tinubu, dukkan su suka haɗu suka adda wannan matsalar tsara. Saboda inda sun tsaya tsakaninsu ga Allah, wa'annan mutanen guda uku, 'yan majalisa su yi doka mai tsauri cewa lalle lalle sai an kawo ƙarshen abin nan. Shugaba Bola Tinubu dukkan rundunonin da gare shi ya ba su umarni cewa lalle lalle sai sun yi abin da ya kamata. Gwamnoni su tsaya su sa ido, su matsa ma shugaba Bola Tinubu lamba, su matsa ma 'yan majalisar su lamba cewa lalle lalle sai an yi abin da ya kamata. Ina tabbatar maki da maganar tsaron nan ta zo ƙarshe. Amma kowa ya mai da abin biro, sai dai ka ji an ce yau an hidda biliyan 40, an kashe biliyan 40, can an kashe biliyan kaza, can an kashe biliyan kaza. Shi sa kike ganin kullum budget na defense karuwa yake yi, amma matsalar tsaron ita ma karuwa take yi kuma ta'azzara take yi. Sai ka rasa cewa shin ina kuɗin da ake hiddowa, ina suke da amfani, ina ake kai su, ko me ake yi da su.
Comrade, kai batun kuɗi, wannan gwamnati ta bayyana cewa ta ba ma ɗalibai ko masu yi wa bautar ƙasa hidima rancen kuɗi, kazalika kuma ta ba wa iyalai da ke fama da matsanancin talauci taimako. Shin wannan taimakon bai iso arewacin Najeriya ba ne, musamman ma jihar Katsina nan inda kake?
Ni a wanda kullum ke bani mamaki wato ga su shagabanni shine yanzu alal misali ka ce ka zo kana raba wani RRR komi, ka zo kana ba mutane masu gidaje, magidanta, kana ba su tallafi. In har ka san zaka ba su tallafin nan, me yasa ka cire subsidy na mai? Ai ba wani subsidy da aka taɓa yi a Najeriya wanda duk ɗan Najeriya yake amfana da shi kamar irin idan na tashi na tafi a Lagos zan sha mililitan mai, alal misali a ce an kai subsidy ina shanta lokacin da nake shanta naira 65. Haka in na te Kalaba zan sha shi, haka in na te Maiduguri zan sha shi, haka in na te Sokoto zan sha shi. Saboda haka kin ga ashe duk ɗan Najeriya duk inda yake yana amfana da wannan tallafin da ake badawa. Amma yau da ka zo ka ɗauka, ni ɗan Najeriya ne, ban taɓa amfana da tallafin da federal government ke ba da ba ko ƙwara ɗaya. Yau a ce yau ga wani kuɗi an zo ana ba da, ban amfana ba, kuma ni ban ma san wanda ya amfana ba. Amma wancan man fetur ɗin sanda aka sa subsidy na amfana, kuma na san wanda ya amfana, kuma duk Najeriya ba wanda ya ce bai amfana da kuɗin man fetur ba. Saboda ko ba komi za a ɗauko ma kayan gonarka a farashi mai sauƙi, za ka je kasuwa cikin mota a farashi mai sauƙi, za ka sai kayan abinci a farashi mai sauƙi, za ka je ka sai magani a farashi mai sauƙi, za ka kai 'ya'yanka makaranta a farashi mai sauƙi. Saboda haka kin ga ashe indirectly kowa ya amfana da maganar wannan tallafin. Amma ka zo ka hidda tallafin man fetur, ka zo ka dunkulo kuɗi ka riƙa ba gwamnoni, gwamnoni su je su yi abin da suka ga dama, su yi sharholiya, su je su yi titi, kafin ma su gama shekara 2 cikin titin, titin ya fara murmura, ya fara bajewa, ya fara ballewa, ƙasar titin ana kallanta, titin nan bai kai inci guda ba. Sannan ka ce kuma ka haida subsidy, to me kai? Ai ba wani abin da kai, kawai zalunci ne wannan. Saboda haka ya kamata shugaba Bola Tinubu duk ya ba wasu 'yan kame-kame, ya ba wasu 'yan ragaye-ragaye, ya zo ya maido wa mutane tallafi tuko. Yana maido wannan tallafin, wallahi ina tabbatar maki hajiya, abubuwa da dama za su dawo kan layin da ya kamata su dawo kan shi. Har wannan tsaron da kika ga ana ta fama da shi, ana ta jikala jikala wannan tsaron, inda wannan tallafin man fetur din zai dawo a dawo shi, to ina tabbatar maki cewa talauci zai ragu. Idan ko talauci ya ragu, ina tabbatar maki cewa activities na wannan yan bindiga sai ya ragu. Saboda duk yanda kake buƙata, duk yanda kake so, ko kana so ko baka so, ba kowa ba ne ke da zuciya na cewa in yi haƙuri da halin da nake ciki. Duk da cewa talauci ba dalili ba ne da zai sa mutum ya je aikata ba daidai ba, amma ba kowa ke da zuciyar da zai iya daurewa bai aikata wannan ba daidan ba. Shi za ga musulunci da ya tashi masu ya ta kare ka, ya ta nisanta ka da duk abin da ba daidai ba, kar ka aikata shi. Saboda haka wani da kike ganin shi za ki ga yanzu ƴan ƙananan sace-sace cikin unguwanni, maganar sata waya nan ba daɗe ba nan cikin jihar Katsina muka ga wani bawan Allah yana shagon shi, aka je aka fasa mai kaina, aka yanke shi ta baya don kawai an shi waya ta a ciki. Yanzu duk mutumin da ya wannan aikin ya zai samu bindiga bai ta yi shiga daji ba? Sai kullum mutane sai kaga tauhidin ƙarya, tauhidin baki, ƙarya cikin zuciyarsu. Kullum su hito su ce wai har ka ga mutum yana hito yana magana wai a bar shi Allah ya jojin ɗin shi. Ya za ka iya wannan kuskuren? Manzanni da aka aiko su, an aiko su domin su gaya wa mutane hanyar da ya kamata su bi. Kai ka ce a bakka Allah ya jojin ɗinka, to me kake ni? Kuma abubuwan nan kai ka san ba daidai kake ba. Cikin shekara 2 ka kashe almost wajen 40 billion naira kan magana insecurity. Insecurity na ba inda ya samu.
Comrade, duk dai wannan batu da shugaba Tinubu ya yi na nasarori, idan na fahimce ka, kamar tatsuniya ce kawai ta gizo.
Wallahi wani tatsuniya ce ta gizo da ƙoƙi, kwandama tatsuniyar gizo da ƙoƙi, saboda ita lokacin idan aka ba da ta sadda muna yara akwai ilimin da zaka ɗauka cikin ta. Tatsuniyar ba haka nan ake gina ta ba kan wasa ko shiririta. Ana gina ta ne da mutanen da suna gina ta ne sai su ilmantar da yara ta wani abu. Amma ina gaya maki, cikin abin da shugaba Bola Ahmed Tinubu faɗi ba wani abin da za ka karu da shi, kuma babu wani abin da yake na wani serious wanda za ka ɗauka da muhimmanci. Shi yasa kika ga ai ya jiya inda kin zagaya cikin Abuja, inda kin je daidai City Gate, za ki iske 'yan tsirarun mutane da suka yi to suna celebration na 1st October. Shi za ga 'yan Najeriya kwata-kwata ma ba su damu da celebration na 1st October ba.
Shi ma kanshi shugaban ai a karon farko tun bayan da aka maida fadar mulki zuwa Abuja, wannan ne karon farko da shugaban bai yi bikin ranar 1 ga watan Oktoba a Abuja ba.
Kwata-kwata.
A matsayinka na shugaban ƙungiyar mutane, ya ka kalli wannan abu da shugaban ya yi?
Wannan shine reality. Amma wannan shine gaskiyar labari. Amma kuma abin da yake gwada maki cewa shi kanshi ma kishin kasai da san kasai cikin zukatan shugabannin ma raguwa ma yake yi kenan. Saboda shi wannan abin da aka ɗauka ana muhimmantar da wannan ranar ne saboda ana ganin cewa an hito daga wani ƙangin bauta an koma wani hanya da za a samu yanci kuma da ake samun walwala. To amma ita kanta wannan kin ga a hankali a hankali sai an waye gari ma shugabannin su zo su mance da wannan ranar ma gabaki ɗaya. Saboda wannan abin da yasa ake yin shi saboda a koya ma yara ƙanana, ta haka ake gina san ƙasa da kishin ƙasa cikin zukatan yara ƙanana 'yan makaranta. Amma yau da kike gani da idan aka ce maka za a yi 1st October, za ka iske kowa bakin talabishin ana kallon mai shugaban ƙasa zai ce, ya sojoji za su yi parade. Kuma ta irin wannan parade ɗin na sojoji shi za ga duk matashi kusan kashi 90 na matasan da suka tashi kowa na son ya shiga aikin soja, saboda wannan abin yana burge shi ya ga an zo an layanta ana wannan faretin ana soja marmari daga nesa. So amma kin ga a hankali a hankali san kasai ma babu shi cikin zuciyar shugabannin, ya riga ya fita. Saboda haka tunda kusan ƙasar ya fita cikin zuciyar shugabannin, ta ina kake tsammanin za su yi ma ƙasa adalci? Babu shi.
Comrade, matasa matasa su ne manyan gobe, kuma shugaba Tinubu ya ce ya ba da rancen kuɗi ga matasa, ya ba da tallafi domin inganta rayuwarsu.
Baka tunanin za su yi ma ƙasa adalci.
Ba ka gani ko ta nan ana ɗan yi ma matasan nan wani abu da za su taso su ci gaba da dogaro da kansu har su zama shugabanni a gobe?
Ta ina ake wani abu inda in dai har shugaba Bola Tinubu yana so ya taimaki matasa, to aikin yi ya kamata a ba su. Aikin yin nan kuma ba dole sai na gwamnati ba. A gina kamfanonuka waɗanda mutane za su samu aikin yi. A sauƙaƙa harkar noman nan ya kasance al'umma za su iya zuwa gona, za su je su yi noma in an samu tsaro, sannan kuma an samu subsidy wajen taki da sauran duk input ɗin da ake amfani da su wajen aikin gona. Sai waɗanda suke karatu sai su samu aikin da ya kamata su samu samu.
To ba da comrade, ba ta wannan dalilin ba ne aka ba wa masu yi wa ƙasa hidima jari?
Yau hajiya, wannan jarin da ake ba da Najeriya ba labari ba ne. Ita fa wannan harkar da ake magana sai an yi ta gaskiya da gaskiya tsakani ga Allah, ba ta son zuciya ba. Idan har muna son wannan mu hito daga wannan kangin, saboda kin san mun hito daga kangi ne na bauta ta tura mulkin mallaka, sai muka dawo kangi kuma na bauta na azzaluman shugabanni. So idan har muna so mu hita daga wannan bautai ta azzaluman shugabanni, to sai ya kasance mun yadda duk abin da za mu yi, za mu yi shi da gaskiya kuma za mu yi shi tsakaninmu ga Allah. Ba wai yanzu wannan bashin da aka ce ana badawa.
To, comrade, a gurguje kafin mu yi sallama, batun gine-ginen ababen more rayuwa, tituna. Ba ka ganin wannan gwamnati ta ɗan hoɓɓasa a wani ɓangaren?
Ai aka ce idan ana biki, ai aka biki to gidan su wanda aka bikin shi yasa ana biki. Saboda haka yanzu mutanen Lagos idan suka ce su an masu gine-gine ba wanda ya sai masu gaddama. Amma mu nan arewa har yanzu abun bai iso ba nan tukun. Saboda ni dai yanzu nan Katsina, in kika ɗauki Katsina, kin kika ɗauko daga Abuja kika taho wannan hanyar da ake yi, kin ga dai har yanzu ba ida ta ba. Ta kanan ma da ake ganin kamar ida ta, ita ma har yanzu akwai inda ake ɗaukar diversion. Idan kika ɗauki hanyar Kano Katsina har yanzu ba ida ta ba. Idan kika ɗauki duka wannan hanyoyin kika bincika kika bincika, za ki ga duka hanyoyin ba su iso mu nan ba. Kuma ni yanzu ma rasa wani aiki ne zan tuno wanda za a ce gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta zo ta yi a jihar Katsina. Na kasa tuno shi yanzu cikin zuciyata, in ma akwai shi kenan. Saboda kin ga ina aka yi aikin kenan. Shi yasa na ce maki hajiya, har yanzu ya kamata shugabanni da sai su ɗauki sakta guda ɗaya tal. Yanzu alal misali gwamnan Katsina sai ce to ni tun da na zo na ɗauki sakta ta lafiya.
Zan inganta lafiyar al'ummar jihar Katsina ita kaɗai. Sai ya ɗauke ta kuma sai yi ta tsakanin shi ga Allah. Ya kasance sanda Dukku zai gama shekarar shi 4 ko shekarar shi 8, ya kasance harkar maganar lafiya Katsina ta zama labari. An riga an gama da ita. Duk wanda ya zo sai dai ya ɗora bisa ga inda Malam Dukku ya bari. To kin ga wanda ya zo sai dai ya ɗauki wani abu. Amma sai ka ga yau an taɓo hanya, wato matsalar ta faru ko shagabannin kullum duk abin da kika ga suna yi, suna yin abin da za su samu kuɗi ne kawai. Abin da suka yi damuwa da shi shine ɗan percentage ɗin da za a ba su bayan da za su gina al'umma tsakani ga Allah ba. Saboda haka dole idan ana son ƙasar nan ta ci gaba, sai an kasance shugabanni su kawo policies, policy wanda zai taimaki talaka, ba policy wanda zai riƙa mai da mai ƙarfi mai ƙarfi ba, talaka kuma ya bashi dawwammamen talaka. Dole sai shugabanni.
Comrade, ba ka ganin wannan talakan Najeriya shi ke da dama a hannun shi ta zaɓen shugaba, amma kullum jiya yau duka wannan shekara 65 kenan da samun 'yancin kai, idan ka lissafo duka shugabannin da suka mulki Najeriya, kai da kanka ka faɗa ka ce kullum jiya yau, kullum jiya, gwamma ma jiya da yau, gwamma ma jiya yau. Ba ka ganin talakan Najeriya ne har yanzu bai san me ya kamata ya yi ba?
Wato in aka ce daddawa da wari, to ɓera ma da sata. Saboda duk yadda kake ganin laifin su ma shugabannin, shi ma talakan zaka ga laifin shi. Amma duk yadda ka ga laifin talakan kuma, to sai ka ɗauko laifin gabaki ɗaya sai ka maida shi kan shugabannin. Saboda duk mutumin da bai ma cikin hankalin shi, bai cikin natsuwa. Yanzu mutumin da ke kwana firamare ta Kankara, ya kake tunanin ya tunanin kirki? Yanzu mutumin da ya taho da 'ya'yan shi da matan shi, bai san inda zai kai su ba, bai san inda zai ci abinci ba, bai san inda za su yi bacci ba, ta ina kake tunanin wannan mutumin ya zanna ya maka tunani mai kyau? Ko yaron da ya je makaranta yana jin yunwa, shine kake tunanin zai tsaya maka tunani mai kyau? Ko yaron da aka koro daga makaranta, baban shi ya kasa biyan school fees, shine zai maka tunani mai kyau?
Amma ba ka ganin duk waɗannan matsalolin da za a iya cewa gwamnatin ce ta saka su a ciki bai isa iya sa su zauna su yi wa kansu karatun ta nutsu ba?
A'a, ko patient ɗin da ke Wato har kullum abin da muke zargi, ita gwamnatin tana amfani da wani policy ne na capitalism. Shine mai ƙarfi ya kasance mai ƙarfi, talaka kuma ya dawwama talakan shi. So daga shi ko talaka idan ya dawwama talakan shi, ba wani tunani da yake yi ma kanshi mai kyau. Tunanin ma za ta ga da ƙarshe ita gwamnatin ita ce ke mai wa'annan shagabannin suke zannawa su yi mai tunanin, sannan sai su turo shagaban tunanin cikin shi, sannan kuma babu yadda za a sai ɗauki wannan tunanin ya kai kanshi. Wato hajiya, duk irin yadda kake tunanin cewa talaka ya zo ya kururuwa ya kukan kura domin ya canza gwamnati, ya yi. Lokacin shugaba Muhammadu Buhari, talaka sai da ya kai da yana kallon kuɗin, ga kuɗin ƙasa an ɗauka an bashi, amma ya watsar da kuɗin ya ƙi amsar su. Ga taliya an kawo, ya haƙura da taliya. Ga shinkafa an kawo, ya haƙura ita. Ga ɗan gadagallan an kawo, ga omo, ga sabili, amma duka ya haƙura da su. Wasu suka rasa rayukansu, wasu suka ji rauni, wasu aka ɗaure su, wasu aka kai su gidan yari, duka saboda su kawo gwamnatin da suke tunanin za ta amfani talaka. Amma me talaka ya tsinta ga wannan gwamnatin? Wani labari gare ka yanzu wanda zaka zo ka gaya ma talaka cewa ya sake zaɓar wani?
Comrade,
Duk Najeriya abin da muka ɗauka da ba a yi mutum mai gaskiya irin shugaba Muhammadu Buhari ba. Abin da muke kallo, ba a yi mutumin da zai zo gyara Najeriya ba irin shugaba Muhammadu Buhari. Amma mu a yanzu in kika ɗauki mutumin arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma, wato North West, idan kika ɗauke shi, babu lokacin da ya shiga cikin ƙangi, ya shiga cikin bala'i irin lokacin mulkin marigayi shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya jikan shi da gafara. So lokacin da muka samu banditry, lokacin da aka samu insecurity, lokacin ne manomi bai iya zuwa gona ya taya noma, lokacin ne makiyayi bai iya fidda shanun shi ko tumakin shi ya tafi da su daji ya je ya noma, lokacin ne ya kasance communal clash suka yawa tsakanin wancan yare da wancan yare, tsakanin wancan kabila da wancan kabila, tsakanin wannan addini da wannan addini, har ya kai wadda cewa hajiya lalacewar mu ta kai yau an waye gari a Najeriya ana so a bambanta ko kuma a arewa a raba tsakanin Fulani da Bahaushe. Ta ina za ka iya raba tsakanin Fulani da Bahaushe? Ta ina?
Comrade, shekaru 65 da samun 'yancin kai, a naka ganin yaushe ne kan mage zai waye a Najeriya?
To, wato sanda kan ma ya zai waye, wato dole su ma mutane, wato talakawa mu kenan, wato dole sai mun yi yankuri. Saboda babu wani abin da ake samu cikin sauƙi a rayuwar duniya. Duk abin da kaga an samu sai da aka wahala aka same shi. Su Sir Ahmadu Bello Sardauna, Allah ya ji kansu da gafara, da suka tashi neman yancin kai, ba wai kowa gidajen suka kwance ba, suka jira yancin kan nan ya taso ya tattako zo ya iske su. Hita suka yi suka je suka nemo shi da ƙarfin tuwo da duk wata dama da kundin tsarin mulki na wannan lokacin ya ba su dama, da ita suka yi amfani. Saboda haka dole dole sai talaka ya fita ya sake nemo wannan yancin kan da muka rasa wajen azzaluman shagabanni da duk wata dama Da kundin tsarin mulkin Najeriya ya bashi ita. Ta hanyar zaɓe ce, ta hanyar kira ga shugabanni ne, ta hanyar duk wata dama da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da, wallahi dole sai al'umma sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, sun danna kwaɗayinsu, sun yadda sun shiga cikin talauci, sun shiga cikin ƙungin rayuwa, sun yadda sun fuskanci duk wata masifa da za su fuskanta domin su ita daga wannan ƙangin bautai na azzaluman shugabanni. Idan ko mutane suka ce za su naɗa hannuwansu su koma gida su zauna su shigo da cewa mu ba ai kaza, mu ba ai kaza ba, amma sun kasa fitowa ko 'yan magana su yi, sun kasa fitowa su yi amfani da duk wata dama da kundin tsarin mulki ya ba su, to su tani cewa haka za mu ci da wannan rayuwai har sai jikokin jikokin mu sun taso sun ce su ba ko Allah wadaran su saboda ba su yi abin da ya kamata ba.
Comrade, a gurguje, shugaba Bola Ahmed Tinubu a baya-bayan nan ya ce 'yan Najeriya da suka zaɓe shi a wannan wa'adin mulkin da yake ciki su ne za su sake zaɓen shi a wa'adi na gaba. Kana ganin mafarki da duk irin waɗannan abubuwan da kake faɗa, ban ga wani abu da za a iya cewa a daga maki 1 zuwa 10 ka ba ma shugaba Tinubu ko da maki 5 ba ne, amma kuma gashi yana tunanin cewa zai ƙara samun ƙuri'un da ya samu a zaɓe mai gaba. Kana ganin wannan mafarki nashi zai kai gaci?
Ai hajiya, ina tabbatar miki cewa ni idan na tashi ba ma shugaba Bola Ahmed Tinubu maki, zan bashi minus 10 over 10. Zan bashi minus 10, zan bashi saboda ko ɗaya bai da shi. Sannan kuma ina tabbatar maki wannan mafarkin yana halka daga wannan mafarkin ya farka da wannan mafarkin, wallahi zan gitta miki raina, zan yi rantsuwa da Allah, wallahi ba duka mutanen da suka zaɓi shugaba Bola Tinubu za su sake zaɓen shi ba, ba za su zaɓe shi ba. Mutane, ina tabbatar miki mutane da yawa da suka bashi ƙuri'a wancan karan yanzu ba za su zaɓe shi ba. Ina tabbatar miki da wannan ko ja babu. Saboda haka idan ma shugaba Bola Tinubu wani ke gaya mai wannan tatsuniyar gizo da ƙoƙin, to ya kamata ya farka, amma yana da sauran dama saboda yana da sauran kusan shekara 2 yana son mulki yanzu. Har yanzu shugaba Bola Tinubu zai iya sake rubuta tarihi a kundin tarihin rayuwa ta kuma a kundin tarihin Najeriya. Har yanzu shugaba Bola Tinubu yana da damar da zai gyara al'amuran nan, ya saita al'amuran nan, al'amuran su dawo bisa turba ta yadda 'yan Najeriya suke tunanin ya kamata su dawo. Ko da ba a samu 100 bisa 10 ba, aƙalla shugaba Bola Tinubu ya yi ƙoƙari a samu ko da 6 bisa 10 ne ya samu. To ina tabbatar maki cewa har waɗanda ba su zaɓe shi ba wancan karin ba za su zo su zaɓe shi. Saboda wato idan kika tsaya kika lura, su fa 'yan Najeriya yanzu ba ta wani kabilanci suke ba, ba ta addini suke yi ba, ta abin da suke yi wane ne zai hidda su daga kuncin rayuwar da suke ciki kawai. Saboda haka duk mutumin da ya zo kyautata ko, ina tabbatar maki da cewa 'yan Najeriya da gudu za su yi to su yi dangon fara su zo su bashi ƙuri'a yadda ya kamata. Amma a irin wannan tahiyar da ake ta biri a yashi, ina tabbatar maki da cewa 'yan Najeriya ba za su zai wuya mutanen da suka zaɓe shi wancan karin su zo su sake zaɓen shi yanzu a wannan karin na biyu.
To madalla, Comrade Jamilu Aliyu Charanchi, muna godiya da ka kasance da shirin Gaskiyar Magana. Kuma gabaki ɗaya da haka wannan tattaunawar tamu ta kawo ƙarshe. A madadin sauran 'yan uwa abokan aiki, Binta Aliyu Zurmi ke muku fatan alkhairi daga nan Bonn. Bisalam.